To sannan sai a tura maganar neman aure, wanda a cikin wannan neman auren shi ma ana samun matsala. Matsalar da ake fara samu, a fara saba wa Allah a lokacin da ake neman aure. Kuma wannan saban Allah yana fara zuwa ne ta hanyar yin halwa, kaɗaita tsakanin ma'aurata. Wannan irin abubuwan da suke faruwa na zamani, akwai wani zance da ake cewa da shi wai no gap. In za a yi zance, saboda haka sai ka zo dab da ita kun manne da juna, sannan za ku tattauna. Ko kuma idan guri akwai haske, to sai ku bar gurin da haske yake, sai ku shiga duhu, saboda sirrantawa ake yi. So duk irin waɗannan abubuwa wanda suke, ko kuma haka kawai mutum ya ce yana son zai auri yarinya, amma da Allah ya tura gidanta, gidansu ta fito, zai ɗauke ta a mota, za su yi balaguro. Ba ɗaura aure ba, amma za su yi tafiya, za su je Abuja, za su je Kaduna, za su je ina ne, za su je ina ne. Ko kuma a ce a cikin gari ne, ba wani guri ba ne, nan an buɗe wani store ne, wani supermarket ne, za mu je mu shopping. Zai je dan siya mata kaza. To daga wannan ba a isa ba, sai abubuwan da ba su dace ba sai kaga suna faruwa. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku, sannan gamsuwa da juna. Ita ta gamsu, kai ka gamsu, sannan iyaye su ma sun gamsu. Mataki na huɗu shine sai kuma a shigar da waliyai lokacin da za a haɗu a yi ɗaurin aure. Bayan in an zo ɗaurin aure, akwai maganar shaidu kamar yadda kuka sani, akwai maganar sadaki, wanda ba wanda mace ba ta aurar da kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni ga wannan cewar mace ba ta aurar da kanta, ba mai aurar da kanta ga namiji idan ba karuwa ba. Watan duk wacce take matar da ba ta kirki ba ce, ita ce take iya aurar da kanta ga namiji. Watan ka kamar ma ba da kanta take yi, ba aurar da kanta take yi ba. To akwai mataki na bakwai na wajen matakai na yadda musulunci ya tsara yadda za a nemi aure, shine matakin watan samun daidaito. Wannan ya sha bamban da gamsu. Abin da ake nufi da daidaito shine matsalar kafa'a. Ka san wani gida ne za ka yi aure, wani gida ne za ta yi aure. Saboda malaman fiƙihu suna cewa duk wanda aka samu daidaito da shi a addini, to kufi'i ne, zai iya auren mace komai tsawon gidansu, za ta iya aurensa komai tsawon gidansu, komai kashin gidansu ita matar. Haka na shi ma namiji ana samun irin wannan. To amma abin da malamai suka ce, yau da gobe ta nuna idan gap ɗin yayi yawa ana samun matsala, har sai idan an sami yarjejeniya. Ni na yi miki tsawo da yawa, amma na gamsu abubuwan da ba zan iya samu ba saboda na yi miki tsawo da yawa, na yafe. Ko kuma ke kin masa tsawo da yawa, amma abubuwan da ba za ki iya samu ba a gurinsa kin yafe. Kamar yanzu misali a ce yarinyar da ta taso a gidansu ba a ɗauke musu wuta, amma an ɗauke wutar za a tada inji, idan kuma injin ma babu mai akwai sola, kuma tana zaune a cikin binni, sai wani ya taso daga wani lungu, babu hanya, ba ruwa, ba wuta, sannan mutane matar da ta je wannan gurin ba za ta iya samun abinci ba sai ta casa gero da kanta ko dawa, sannan sai ta daka, sai ta niƙa, sai ta yi tankaɗe, sai ta da sauran dai waɗannan abubuwan duk da ake yi. Sai wani ya bullo daga can, sai ya zo ya samu wacce take cikin wannan daular, sai ya ce ai tun da ni musulmi ne, ita musulma ce, ai babu wani matsala. Kaga in ka ɗauki wacce take wannan birnin ka mai da ita wancan ƙauyen, za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Akwai raini, sannan ko ba za ta iya zama ba ma, wataƙila za ta iya gudowa. To shi sa sai malamai suka yi magana akan wannan kafa'a ɗin. Ya kamata ko da akwai gap tsakanin mace da namiji, ya zamanto gap ɗin ba shi da yawa. Idan kuma gap ɗin yana da yawa, to ya zamanto iyayen matar su ɗaga martaba da darajar shi wannan namijin. Kun san akwai abin da malamai suke faɗa, duk da wannan kalma ce mai nauyi, har da wanda malamin da ya rubuta littafi akan wannan ina cewa da shi al'uruj bil furuj. Akwai matan da suke samun, watan akwai namijin da yake samun ɗaukaka ta hanyar auren mace. Da yawa ana samun haka. Za ga a shago ike kwana, amma ya auri 'yar wasu gidan domin su taimaki 'yarsu su rufa mata asiri ta zauna ta yi zaman aure, sai ce baro shago, ga gida GRA mun baka. Kaga wannan akwai gap tsakaninsu, amma iyaye sun yadda za a iya warware wannan matsalar.
In ya zamanto akwai soyayya, akwai kuma akwai ƙauna.